To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi dole shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, yawa Abdurrahman yawa Bola Ahmed Tinubu tsiwa, kuma dole yi masa jan kunne. Hakan ne ya saka ya nuna wa Najeriya da Nijar akwai fa difference. Ma'ana akwai bambanci. Wannan dalilin ne ya saka jama'ar da suke zaune a ƙasar Nijar suke jinjina wa shugaban nasu, kuma mai ƙaunarsu, kuma agaji a gare su. Shi ya sa suke cewa sun tabbatar da Tchiani shi fa ɗan adalin shugaba ne. Ga dalilin da isa Tchiani yake wa Bola Ahmed Tinubu wankin babban bargo game ga wasu 'yan ta'adda. To masu sauraron mu, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka taku ce. Bola Ahmed Tinubu ya yi wani abubuwa na Allah wadai da Nijar take Allah wadai da Najeriya, bisa yadda 'yan ta'adda sun yi yunƙuri sama da su 50 za su kawo wani farmaki a Nijar. Hakan ne saka Tchiani, shugaban ƙasa ga Nijar, wato soja mai 'yanci, ya ce ya fa gargaɗe su, kuma kar su ce ba su ji ba, kuma kar su ce ba su gani ba. Saboda shi fa baya ƙwansa sai da zakara. Ma'ana baya ɗaukar hukunci sai ya ja kunne. Hakan ya saka yake wa Bola Ahmed Tinubu tsiwa da taƙama bisa yadda yake cewa duk ta'addancin da ake yin shi a Najeriya ba a isa a yi shi a Nijar ba. Shi ya sa yake cewa shi ya ɗau wa talakawansa alƙawari ba zai bar su a wulaƙance ba, kuma ba zai taɓa barin ya ga wani ya yi yunƙurin taɓa su ba. Saboda ya faɗa masa rayuwarsa rayuwar talakawansa ce, kuma numfashinsa numfashin talakawansa ne. Shi ya sa ya ce ya ɗauki alƙawari in dai matsawar iya mulki a Nijar kuma matsawar iya raye talakansa, babu wanda zai ce wuyyu, ma'ana babu wanda zai ƙorafi. Amma kai ka kasa ɗaukan mataki kuma ka kasa cewa komai, abubuwan da suke faruwa a Zamfara idan baka tashi tsaye ba zai iya taɓa Najeriya fa. Wannan dalilin da isa kenan Tchiani yake faɗawa Bola Ahmed Tinubu waɗannan maganganu. Wasu daga cikin jikin Bola Ahmed Tinubu suna ganin kamar abin da Tchiani ya faɗa masa ya faɗa masa ne da ci masa mutunci, amma bari ku ji abin da Bola Ahmed Tinubu ya fito daga bakinsa. Wannan dalilin ne isa za a iya cewa Bola Ahmed Tinubu ya sace musu gwiwa. Ya ce haƙiƙa duk abin da Tchiani ya faɗa gaskiya ya faɗa, kuma dole sai mun tashi tsaye kai da fata mun kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Saboda idan ba mu yi hakan ba, wataran kanmu za ta fara a matsayinmu na manya-manyan shugabanni. Wannan dalilin ne ya saka Bola Ahmed Tinubu yake announcement, ma'ana yake sanarwa game ga duk wani wanda ya san iya da hannu da shuni a tafiyar nan, ya zo a gudu tare a tsira tare, saboda yanzu fa zama bai kama al'umma ba.